Tsakani in kana bin babban hanyar nan, za ka ringa ganin mutane da jarkoki, pipe-pipe, janareta janareta, ana wucewa ƙasar Nufi, Bidda da sauransu. Kaga me yasa ake zuwa wurin? Saboda wurin akwai ƙasa mai kyau wanda duk ya je noman ranin nan yana sa ran insha Allah in ya je zai samu alkhairi. To in ka dawo ko a wannan masarauta ta mu ta Yawuri yanzu, kaga yanzu irin ƙasar Shanga, za ka tarar da mafi yawa manomanmu da ke noma nan Yawuri can suke yi. Saboda can ne ƙasa take akwai daji, in masara za ka noma akwai wurin noma, in dawa, in kaza. To haka misalin mumini yake, saboda kyawun halinsa za ga kowa yana sha'awar zama da shi, kowa yana son ya yi mu'amala da shi. Allah ce amma gari wanda an busasshe, wanda shukan ma bai fita sai da wahala, za ka ga mutane na ƙaurace mishi. Haka shi ma wanda halin shi bai da kyau, za ga kowa yana guje mishi. Allah ce to wannan misali da kuka ga mun bayar, haka nan idan mutum ya mutu, wato mukan rayar da shi. Haka nan muke sarrafa ayoyi ga waɗanda suke godiya ga Allah. To bayan Allah ya kwatanta muna, sai Allah yake ba mu misali yadda Allah ya ƙaddari alƙaryu suke. Ko a yanzu tun a farkon duniya, yadda idan gaskiya ta zo mutane za su kasu kashe biyu. Wasu za a same su sun yi imani, wasu kuma zuciyar ta bushe. Allah sai ya ce hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu ya zo ya fara wa'azi. Ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta in ba Allah ba. Kuma abin da yasa nake muku wannan wa'azi, idan fa ba ku yi imani da Allah ba, to azabar Allah mai girma tana da, wato tana nan zuwa. To Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa'azi kamar yadda muka yi bayani. Allah ya ba mu bayani irin yadda Annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya bi mutane gona, ya bi su kasuwa, ya bi su shago shago, cikin dare ya yi wa'azi, da rana ya yi. To qala al mala'u min qaumihi, mutane waɗanda an malau, wato jagorori waɗanda masu fada a ji daga cikin mutanensa, suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai, muna ganin kana cikin bata ne, batan kuma a fili. In baka baka zo ka tarar da mu muna jin daɗin mai daruwanka. Qala ya qaumi, sai Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, laysa bi dalalatu, ba wani bata tare da ni, wahida ko.